Zakunan da suke yankin Afirka suna sakata su wala sosai, ba iya cikin jeji ba. Yawancin zakin da baya cikin garke kan shan wahala sosai a yayin neman abinci, musamman ma idan ya shiga yankin Sahara inda ke da zafin rana. Barka da zuwa channel ɗinmu mai suna Tarihin Dawa. Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alama ƙararrawar sanarwa, ku aje mana rubutaccen saƙo comment. Daga nan ne kowa zai gudu ta kansa ko kuma su nufi guri guda. Amma barewa idan ita kaɗai ta fito kiwo, ma'ana neman abinci, ba kasafai takan iya gujewa farmakin zaki ko damisa ba, ko kuma wata dabbar mai cin nama. Gurin da yake da ruwa da ciyawa, wannan gurin tamkar aljanna yake a gurin dabbobi masu cin tsirrai, musamman gurin da ba sa samun farmakin zaki ko damisa. Dabbobi masu cin tsirrai kullum a cikin balaguro suke domin neman ruwa da abinci. Ba ma iya su kaɗai ba, har da dangin tsuntsaye. Ƙarfaffen jiki tare da ƙarfafan ƙafafuwa shi ne ya zamo kariya a gurin waɗannan bareyi. Rashin ruwa da abinci shi ne babbar barazana a gare su. Riskar irin waɗannan guri shi ne guri mafi tsaro da kuma kariya a gurin waɗannan dabbobi, domin guri ne da ba a cika samun farmakin zaki ko damisa ba. Su ne kaɗai babbar barazana da ƙalubale a rayuwarsu. Yin tafiya mai tsayi a gurinsu tamkar samun rayuwa mai tsayi ne. A lokacin da aka shiga yanayin damina, namijin barewa da macen barewa a lokacin ne suke yin barbara domin haifar 'ya'ya, saboda lokacin abinci da ruwa baya ba su wahalar samu. Barewa dabba ce da Allah ya halitta wacce ba ta da matsala ko kaɗan. Dama ita ba cin nama take ba, barantana ta kashe wata dabbar. Yawancin dabbobi akwai masu yin guzuri a lokacin da ba na samun isasshen abinci ba. Sukan yin tauna wacce Bahaushe ke kira da tiƙa. Wannan da kuke gani zaki kenan wanda ake kira da sarkin dawa. Mai martaba bai fiye kai farmaki ba a lokacin da baya jin yunwa. Mai martaba baya yin farauta a lokacin da baya jin yunwa. Sai ya ji yunwa kana yake fara yin farauta. A gurin dangin damisa ma haka ne. Damisa da kuma zaki ba sa da wani zaɓi a lokacin da suke jin yunwa, illa su kashe kana su ci. Sukan yin farauta ne a cikin garke, amma wani lokacin ba a cikin garke ba. ‘Ya'ya daga baya suke zuwa bayan abinci ya samu. Kowane garken zakuna yana da shugaba nasa wanda yake jagorancin wannan garke ɗin. Zakunan da suke yankin Afirka suna sakata su wala sosai, ba iya cikin jeji ba. Yawancin zakin da baya cikin garke kan shan wahala sosai a yayin neman abinci, musamman ma idan ya shiga yankin Sahara inda ke da zafin rana. Yakan fuskantar ƙalubale babba wajen neman ruwa da abincin da zai ci. Guri ne da ya zama mafi tsada a gurin zakin da ke shi kaɗai kuma yake yin rayuwa. Neman ruwa da abinci babban tashin hankali ne da ƙalubale a tare da shi. Hakanan zai ci gaba da tafiya yana dubawa, yana neman ƙananan dabbobi waɗanda zai iya kamawa domin ya ci. A lokacin da ba na damina ba, dabbobi ba sa iya zama a gurin da babu ruwa da ciyawa. Shi ya sa dabbobi masu cin nama Samun abinci su ma yake ba su wahala sosai. Kamar yadda nake gaya muku, dabbobi masu cin tsirrai a lokacin da ba na damuna ba, ba sa zama a guri guda. Dole suke tashi su yi tafiya mai nisa domin samun inda ruwa yake da abincin da za su ci. Su ma dabbobi masu cin nama, ma'ana dangin zaki, damisa, kura, karen jeji da sauran dabbobi masu cin nama, a lokacin da ba na damina ba, dole su nemi inda ruwa yake da kuma abincin da za su ci. Kuraye na da matuƙar wayo, ba sa fita neman abinci a lokacin da ba na damina ba sai dare ya yi. Amma wasu daga cikinsu har da rana suka fita neman abinci. Suna da naci, kana suna da yawa, ba sa ɗaga ƙafa kwata-kwata idan suka ga abincin da za su ci. Yawancin kuraye a garke-garke suke fita neman abinci, domin duk abin da suka farma sai sun kama shi, ko da zaki ne, ko da damisa ne, ko saniyar jeji, ko jakin jeji, ko kuma akuyar jeji, ma'ana barewa. Idan fa abinci ya yi wahalar tsananin samu a gurin kuraye, kai hatta zaki da damisa ba sa ɗaga wa junansu ƙafa a yayin da aka haɗu. Waɗansu mutanen da ke yankin Afirka waɗanda suke rayuwa a cikin jeji, Fulani ne, makiyaya ne waɗanda sam ba su damu da rayuwa a cikin birni ba. Shanu da raguna da kuma tumaki su ne suke yin kiwo. Ga raguna nan ga kuma akuyoyi. Fulani su ma ba su fiye zama a gurin da babu ruwa da ciyawa ba, musamman a lokacin da ba na damina ba. Yawan makiyaya Fulani a faɗin Afirka na daɗa ƙaruwa. Mutane ne wanda ba su san wani kasuwanci ba wanda ya wuce su yi kiwo. Kowane Bafulatani yana so ya ga idan yau yana da saniya ɗaya, ya ga gobe ta zama uku. Idan yana da saniya biyar, ya ga sun zama takwas ko kuma 10. Yawancin makiyayan ko da sun bar guri a lokacin da ba na damina ba, saboda rashin ruwa da ciyawa, idan lokacin damina ya dawo, sukan iya dawowa wannan gurin su ci gaba da rayuwa kamar baya. Yawancin tsuntsaye abincinsu nama ne, amma akwai masu cin tsirrai. Zaman jiran dako kenan da wannan shahon ke yi. Shaho ƙwararre ne, gwani kuma wajen iya yin sufa da surar abu. Ƙananan dabbobi da macizai da kifaye su ne abincin shaho, da mikiya da jimina dukkaninsu abincinsu kenan. A lokacin da babu ruwa da abinci, gashin shaho baya yin luf-luf kamar lokacin da yake samun ruwa da abinci. Su ma dangin tsuntsaye a wani lokacin ba sa tsira sam a wajen farmakin zaki da damisa ko kuma kuraye. Mai kallo da saurare na zai iya cewa ai su a sama suke rayuwa ko kuma kan bishiyoyi. Mikiya takan iya ɗaukar lokaci mai tsawo a sama ko kuma akan bishiya, tana jiran ta ga abinci kafin ta tashi ta kai masa sura. Yawancin dangin tsuntsaye da rana suke yin farauta ba da daddare ba. Barka da zuwa channel ɗinmu mai suna Tarihin Dawa. Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alama ƙararrawar sanarwa, ku aje mana rubutaccen saƙo comment.